Ƙungiyar NURTW ta rantsar da shugabanninta na ƙasa bayan gudanar da zaɓe da suka yi a watan da ya gabata, inda suka rantsar da Farfesa Tajuddin Abikunle Baruwa a matsayin shugaban ƙungiyar ta ƙasa, sai kuma Alhaji Aliyu Tanimu Zaria a matsayin mataimakin shugaban ta ƙasa. Bayan rantsarwar, mataimakin shugaban na ƙasa kuma shugaban ƙungiyar reshen jihar Kaduna, Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, ya yi taron manema labarai inda yake tabbatarwa da 'yan ƙungiyar da kuma al'umma matsayar da ƙungiyar take a yanzu.
Alhamdulillahi, a duk lokaci irin wannan idan ya zo, tun saura wata 3 zuwa delegate, akan ba da umarni kowace zone, saboda shi kundin tsarin mulkin mu na ƙungiya ya maida tsarin zaɓe zone by zone. To a yanki yanki da muke da shi, muna da yanki yanki har guda shida, kuma mun koma yankin mu, mun je mun yi zaɓe. Kamar mu yanzu a wannan yanki namu na zone 6, muna da headquarter a zaɓen mu, headquarter mu na zone a jihar Zamfara. Kuma nan muka je muka zauna, muka fitar da tsarin yadda zaɓe yake, kuma aka turo delegate daga national headquarter suka zo, aka tabbatar da an zauna tare da kowane ciyaman da sakatare da ma'aji na wannan jihohi guda bakwai wanda suke ƙarƙashin wannan yanki. Kuma aka tabbatar da cewa ni hasali ma kujeran da aka na samu kujera ne wanda shi wanda yake kan kujeran ya ma bar wannan kujeran ya je neman takarar kujeran shugabancin ƙasa. Shi ne dalilin da ya sa ma na sami wannan kujera a matsayin unopposed. Sannan kujeranmu na auditor kujera ne wadda a da Alhaji Yahuza ‘Yan Kaba shi ne wanda yake kan kujeran, kuma aka zo ciyaman na Jigawa ya fito tare da goyon bayan shugabannin wannan zone ɗin, ciyaman, sakatare, ma'aji da wa'innan delegate guda biyu na kowane state. Aka tabbatar da goyon baya akan shi zonal chairman, wato Alhaji Ɗanjuma Babara Jigawa, wadda Alhaji Yahuza da Alhaji Yawale da Alhaji Ɗan Awadi su ne wanda suka fito takara, kuma suka taru suka janye takararsu akan maganan shi Alhaji Ɗanjuma. Sai maganan kujeran trustee, wadda yake da akwai Alhaji Ibrahim Kuka Mai Rahuwa, ɗan Zamfara ne, wanda shi ke kan kujeran nan. Kuma ɓangaren su ciyamomi suka fitar da shi ciyaman na Zamfara, Alhaji Hamisu Kasuwan Daji, wanda yake shi da aka tabbatar ma wannan kujera na trustee. Shine a nan wurin, kamar yadda doka ta ba da dama, aka yi delegate, aka kuma tabbatar da zaɓuɓɓukan nan a nan wurin, kuma aka ba kowanne daga cikin mu certificate. To irin wannan abin shine abin da aka yi a kowane yanki a wannan sassa na wannan ƙasa. Aka ije cewa idan Allah ya kai mu 25 ko 24 na wannan watan, za a tabbatar da an zo an yi inauguration, wanda yake shine aka kira taro a jihar Nasarawa, wanda can muka je jihohi da suka zo wajen nan. A cikin jihohi 37, mun samu jihohi guda 34 wadda sun halarci wannan taro, ciki har da Abuja, wadda ni ma ina ɗaya daga cikin wanda muka je wannan wuri. Kuma aka tabbatar da an yi wannan inauguration, an rantsar da shugaba shi mai girma Tajuddin Adekunle Baruwa tare da sauran muƙarrabansa, wato mu kenan, da kuma goyon bayan ciyamomi da sakatarori da ma'azai da delegate delegate na wa'innan jihohi wa'inda suka taru a wannan wuri. Kawo yanzu shine muka sani a matsayin shugaba, ba mu san akwai wani wanda yake neman wata shugabanci ko kuma wani wanda yake wata shugabanci saɓanin shi Tajuddin Adekunle Baruwa ba.
Ranka yanzu me ake ciki akan tafiyar ita wannan ƙungiya ta NURTW?
To alhamdulillahi, ka san duk lokacin da harkan zaɓuɓɓuka ya zo na ƙungiya, ana samun ire-iren waɗansu abubuwa wadda waɗansu za su ga abin da aka yi ya yi, waɗansu kuma za su ga abin da aka yi bai masu ba. To ni dai abin da na sani, ko da a gwamnati na ƙasa ne da kuma jam'iyyu na siyasa, idan aka ce akwai matsala da aka samu wajen gudanar da zaɓe, ko wani ya ga an yi wani abu wanda yake jin bai gamsu ba, to kuma ba wai ɗaukan mataki mutum yake yi domin ya je ya yi amfani da doka a hannun shi ba. Yana tattara hujjoji ne wanda ya ga bai gamsu da shi ba, sai ya ɗauka, sai ya nufi kotu, domin ita kotu Ita ce za ta iya fitar ma mutum haƙƙinsa wanda yake in an zalunce sa ko kuma an yi abin da bai dace ba. Wannan abin da na sani kenan. Kuma kaiwa da dawowa yana nan, akwai waɗanda suna ganin cewa wannan zaɓe da aka yi ko kuma wannan abu da aka yi na tabbatar da shi shugaba Baruwa a matsayin shugaba ba abin da suke buƙata ba ne. Wannan kuma ra'ayinsu ne, amma mu dai jihohi wadda mu ne muke da ƙuri'un nan, mu ne kuma muke da delegate ɗin da za mu yi zaɓen nan, mu kuma ga zaɓin mu, ga abin da muka zaɓa, kuma shi ne muka sani a matsayin shugaba. Ni kira da zan yi ga sauran mambobinmu na ƙasa da jihohi duka waɗanda suke nan, su sani wannan ƙungiya ƙungiya ce wanda take da albarka, kuma tana ɗauke da ɗimbin al'ummomi masu yawa, masu dama, wanda suke cin abinci a ƙarƙashinta. Wadda yake akwai waɗansu wanda sun yi shugabancin sun gama, kuma lokacin da suke shugabancin nan an ƙyale su sun yi shugabancin nan sun zauna lafiya, wanda yake ya kamata a yanzu su ƙyale wanda suke shugabancin yanzu su ma su zauna lafiya, don shi ne ci gaba. Sannan kuma su membobi su zama masu biyayya ga shugabanni, domin idan suka yi biyayya ga shugabanni shine zai ba da dama inda suke cin abinci ana zaune lafiya, ya kasance babu wani matsaloli. Amma matuƙan kai da kake ƙasa, wannan rigingimu ne wanda ya taso na national headquarter, kai da kake ƙasa wanda kake cin abinci a branch ko kana unit, ba naka ba ne. Kai fatan ka ka yi addu'a, ka yi fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa dukkan wani matsaloli da ya taso. Muna gani rigingimun siyasa ma na gwamnati yana zuwa ya wuce, rigingimun ƙungiya ma an saba irin wannan ya zo ya fare shi ya wuce. Kuma muna fatan ko menene ya zo, muna roƙon Allah zai shige mana gaba, zai mana jagora, kuma dukkan wayanda suke neman su kawo mana ruɗani a wannan ƙungiya ko kuma su kawo sanadiyyar watsewar wannan ƙungiya, Allah ya fi mu sanin su, kuma ya san yadda zai yi da su. Allah ya mana magani.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Idris, Dimokuraɗiyya TV.